Makasudin shirya wannan taro, mun yi shi ne saboda mu celebrating film, mu celebrating duk wani makirkiri a arewa, sannan kuma mu samar da wurin koyar da abubuwa daban-daban. Akwai a lot of mutane a arewa da suka iya abubuwa kala-kala, wasu sun ma iya ne ba su ma san me za su yi da shi ba. To sai muka creating Arewa International Film Festival wurin ganin cewa an koya wa juna abubuwa, sannan an shigo da waɗanda suka iya daga wasu ƙasashe su ma su taimaka wurin wayan da mutane kai da kuma koyar da su abubuwa da yawa. Mun dan samu karyewan gwiwan anya za a yi accepting ko ba za a yi accepting maganin cewa shine na farko da aka taɓa yi. To amma alhamdulillah, ranar farko da aka yi daba mun ga mutane da yawa sun karɓi abu, rana na biyu ma haka, yau ma gashi mutane sun cika, alhamdulillah gaskiya.
Yanzu ne in kin kawo abinci zan iya soya bakina, ko kuma in na ga kin aje kuɗi kin yi bonzan ajiya zan iya sata shi, ba abu wanda ya dame ni. Ah, gulma na yi kamar ranar ne wanda na ganki kin je kin yi tadi da kawo yarinyar kawo matanki. Kin ga ban gaya ma matanki, oh, na fada na tona miki asiri ko, sorry. Ba komai.
Sunana Aminu Yakubu, wanda aka fi sani da na Laure ko kuma Jahilin Malam.
Wani ne kake a wannan masana'anta?
Wannan masana'antar ni content creator ne, wato na Arewa Comedians.
Menene tun farko ya baka sha'awa ka shiga wannan?
Eh to, abin da ya bani sha'awa a wannan harka shine gaskiya tun ina yaro da na taso ina son harkar, saboda yadda nake ganin ana nishaɗantar da mutane, ana kuma faɗakarwa, kuma ni na ga cewa ina da gudunmawa da zan iya badawa ta ɓangaren baiwa da Allah ya bani. Na ce to bari ni ma in sa wa tawa gudunmawan domin in bi ta wata hanya in faɗakar, sannan kuma in nishaɗantar saboda masu hawan jini a asibiti.
Wannan taro an yi shi ne don inganta wannan wato masana'anta. Wani irin tasiri kake ganin wannan taron zai yi a kan?
Eh, wannan taro zai yi tasiri matuƙa, saboda irin wannan taron na saba ganin su a ƙasashen waje, wanda ban saba ganin irin su a arewacin Najeriya ba, amma yau alhamdulillah ya zo ƙasa ta Najeriya, kuma har ya zo gashi a jihar Kaduna, a jihar Kaduna ma kusa da ni, Murtala Square. Wannan abun farin ciki ne sosai.
Wani ƙalubale kuke fuskanta?
Muna fuskantar ƙalubale daban-daban, ba iya masana'antar Kannywood kaɗai ba, dukkanin masana'antu ana fuskanta, sai dai kawai idan aka haɗa kai za a samu ci gaba gabaki ɗaya.
Ya, amma na so ka ɗan faɗa min ƙalubalen da kuke fuskanta.
Akwai ƙalubale gaskiya, wanda ƙalubalen suna da yawa tsakani da Allah, ta ɓangaren masoya. Wasu wani masoyinka ne, amma kawai iya ta ɓangaren kiran waya iya kaɗai shi ma ƙalubale ne, wanda zan ce irin yanayin da wasu suke kiran ka kana attending nasu su, amma mutum zai iya ta kiran ka bayan kun gaisa ya ƙara kira, hai kaga abin an dan samu hayaniya ko wani abu. Wannan ma ƙalubale ne kaɗan daga ciki kenan na ciro maka, wanda sauran sai dai kawai a ta haƙuri.
To menene ƙalubalen mutumin da yake neman kila ya fara harkar fim ko wannan sana'anta ko kuma bai da wani wato ainihin abin dafawa?
Eh to, wanda ƙalubalen shine kawai idan har mutum zai fara wannan harka yanzu, kawai ya zama cewa yana da sana'a wadda zai dogara da ita, saboda ita fara ta ba wai farawan ba ne zaka ce zaka samu nasara ko ci gaba. Nasarar tana gaba idan har ka mai da abin sana'a.
Assalamu alaikum, sunana Umar M Sharif. Wannan wani abu ne wanda ba a taɓa yin shi ba ma a arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Wannan shine karo na farko, kuma kaga yadda abin yake tafiya cikin nasara, cikin abin yana burge kowa da kowa, yana tafiya yadda ya kamata insha Allah.
Wani ci gaba kake ganin irin wannan tarukan za su kara ma wannan masana'anta ta ku?
Eh to, ci gaba yana da yawa ta kowane fanni, fannin kasuwanci, fannin aikin shi kansa, saboda mutane za su samu ƙarin ilimi akan abin da ba su da shi, waɗanda kuma ba su da shi ma kwata-kwata za su iya samu a irin waɗannan tarurruka da ake yi.
Sunana Aisha Ilyas, wacce aka fi sani da Ummi Hutu ko kuma Iya Habu.
Ke menene ke a wannan masana'anta?
Ina yin abubuwa, duk role ɗin da aka bani ina hawan shi. Ina yin ko menene aka sani, in dai ba zai saba ma wa dokan addini na ba ne, ina yin shi, amma kuma yanzu an fi sani na da Yarbanci.
Muna ganin ki a TikTok. Haka ne?
A'a, ni ba Bayarabiya ba ce.
Ya me ba ki sha'awa kika ɗauki wato ainihin salon Yarbanci?
Eh to, gaskiya da farko dai cin abincin ne ya zo ta nan ɓarayin, sannan kuma ina son al'adun Yarbawa.
To yanzu wannan taro da ake, wani irin tasiri zai ma ainihin wato wannan harka ta ku?
Zai yi matuƙar tasiri sosai insha Allah, saboda ka gani ga goyon bayan al'umma da aka gani an babbayar, sannan kuma da aka ɗauko wannan taron aka kawo shi arewacin Najeriya, arewacin Najeriya ma aka kawo shi a Kaduna, garin gwamna, garin da ake harkar ilimi. Duk da kowane gari akwai ilimi, amma wannan garin shi an riga an sa shi center of learning ne.
Wani irin ƙalubale ke ganin wato 'yan masu harkar fim a arewa suke samu?
Eh, kalubalen da muke samu akwai su kala-kala na rashin goyon bayan wasu da rashin fahimtar su, sai kuma wajen neman aure. Wajen neman aure za ka gani idan mace ce, sai ka gani sai an zo yin aurenta sai ka ji an ce ai 'yar wasan kwaikwayo ce ko miye. Duk da dai faɗakarwa ake yi, kuma wake ɗaya baya ɓata gari, ba halin wane da wane da bambanci. Akwai wa'inda suke cikin sana'ar harkar fim da zaka gansu nutsatsu ne, kamalallu ne, wasu ko suna yin abu na rashin kamun kai. Kamar misali, sorry zan kama suna, kamar Hauwa Waraka, zaka gani duk irin yadda take kisisina da makirci da karuwancin fim, amma in ka je kafin a je yin sallah zaka gani tana ɗaya daga cikin wanda za ta fara tashi ta yi sallah, ta yi wasu abubuwan. Kanmu duk a kamula ne, sai dai kallon da mutane suke mana ne a baibai.
Ga maganar wato ainihin rashin goyon baya da ba a samu, musamman kamar a ce a Kaduna.
Rashin goyon bayan da ake samu, na san wasu rashin fahimta ne, wanda idan sun fahimci haka na san za su yi mana kyakkyawan zato, amma insha Allahu da sannu na san za su mana shi hakan. Kuma aka ce kar a yi judging littafi by its cover. Kamar yadda na ce maka, ba kowa ba ne halin shi ya zo ɗaya da wannan ba. Dan Allah a dinga mana dai kyakkyawan fahimta.
Ko za ki iya sauya mana daga Ummi kuma ya Habu?
To, yanzu ne in kin kawo abinci zan iya soya bakina, ko kuma in na ga kin aje kuɗi kin yi bonzan ajiya zan iya sata shi, ba abu wanda ya dame ni.
Ɗan gulma gulman nan.
Ah, gulma na yi kamar ranar ne wanda na ganki kin je kin yi tadi da kawo yarinyar kawo matanki. Kin ga ban gaya mu matanki. Oh, na faɗa na tona miki asiri ko? Sorry.
Mun gode.
Ba komai.
Mun gode.
So to alhamdulillah ala kulli halin, wannan abu da muka gani shi ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa cewar an fara samun ƙarin ci gaba a waɗannan harkoki da muke yi. Da da ba a yi yana damu mu. To yanzu kuma da muka ga an waiwayo an juyo shi arewa, to kaga an nuna mana cewar an san da mu, kuma abun da muke yi yana kaiwa inda muke so ya kai.
Za ka ce kun yi achieving abubuwan da kuke so?
Kana ganin wani mataki za su kai idan ana shirya su?
A kace me?
Irin waɗannan abubuwan da ake shiryawa, wani mataki za su kai wannan masana'anta ta fim?
A gaskiya idan ana shirya irin waɗannan abubuwa, matakin da muke tunanin zai kai kamar yadda Nollywood suke da ɓangaren filafilai na America da China da India. Insha Allah in dai muna irin wannan duniya tana gani, to tabbas ta san za ta tuna da filafilai na arewacin Najeriya in Allah ya yarda.
Wasu irin matsaloli kake ganin wannan ainihin shiri zai kawar a wannan masana'antar ta fim?
A wannan shiri da kuka shirya yana ɗaya daga abin da zai kawo ci gaba a wannan masana'anta, saboda ba a taɓa yi ba. This is the first time da aka fara yi a Kaduna State. Don haka kaga wannan abin in Allah ya yarda zai kawo haske da ci gaba a wannan masana'anta.
Za ka bayyana gudunmawa da wannan
Kwana 3 nan da kuka yi, kun yi achieving abin da kuke nema?
A sosai sosai ma, daga ƙasashen duniya ma ana kiran mu akan wannan abin da ake yi. Ana cewa da muna da shirya irin waɗannan abubuwan, muka ce this the first time da aka fara yi a Kannywood. To da haka kaga ya samu ci gaba, ya samu ɗaukaka ta ɓangaren wannan abu.
Wani irin gudunmawa wannan masana'anta take bayarwa wajen samun musamman matasa aiki?
A gaskiya a Najeriya ma in kana so ka samu wani kamfani ko wata ma'aikata mai ma'aikata, wallahi irin Kannywood ba za a samu ba, saboda Kannywood tana ɗaya daga wata ma'aikata wadda a duniya ma aka ce a fito da matasa da suke harkar fim, wallahi ba za su irgu ba, saboda a cikin harkar fim akwai ɓangare iri daban-daban: mai kyamara, mai make-up, mai costume, director, producer da sauransu. Ba za su irgu ba kuma ba su da iyaka.
To wannan program ɗin shi kadai za ku yi ko kuna so ku ci gaba da yi?
A in Allah ya yarda wannan program din yanzu an fara shi, kuma duk shekara za a yi kamar sau biyu in Allah ya yarda.
Mun gode sosai.